Kafin ziyaran kowane fagen daga, dole mu fara da Operation Lafiya Dole. A ranar Lahadin Yuli na 2015 aka yi bikin birne Operation Zaman Lafiya, kuma a ranan aka haifi Lafiya Dole a garin Konduga na jihar Borno. Janar Buratai da kansa ya jagoranci bikin raɗa mata suna, kuma ya tsaya a daga har ta fara tafiya. Tun Operation Lafiya Dole na rarrafe ta fara sheƙe su Shekau a irin sheƙar wutar da ta dinga yi musu, bare a yanzu da ta balaga.
Tambayi 'ya'ya maza a san bisa sa shaida maka. Tambayi 'ya'yan mazan garin Gwoza sa shaida maka.
Kafin haihuwar Operation Lafiya Dole da Janar Buratai ya yi, ba kawai arewa maso gabas ba, hatta a jihohin kudancin ƙasar nan 'yan Boko Haram sun fara gurnani. Kamar kowace uwa ta gari, haka Janar Buratai ya zama a wajen maido da zaman lafiya a ɗaukacin yankin arewa da sassan kudanci da 'yan Boko Haram suka fallatsa. Sakamakon rawan da Janar Buratai yake takawa a matsayin uwa, kuma ya samu uba nagari irin Shugaba Buhari, ya sa Operation Lafiya Dole girma cikin nasarori a kan 'yan Boko Haram. Da kanshi, Shugaba Buhari ya kai wa mayaƙa sojoji ziyaran jaddada goyon baya. Hakan kuma ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa a kan tilasta zaman lafiya a Najeriya. Wata hanya da Janar Buratai ya bi wajen nasara a yaƙi da Boko Haram shine inganta horon sojoji da walwalansu na yau da kullum. Irin nasarorin da aka fara gani na Janar Buratai ya sa sunansa ya shahara, kuma kowa ke faran-faran da maraba da shi, ba kawai a cikin sojoji ba, har da farar hula. Tsakure cikin nasarorin Janar Buratai a Operation Lafiya Dole su ne: tsayar da tashin bama-bamai a Najeriya, ƙwato ilahirin garuruwan da 'yan Boko Haram suka ƙwace, dawo da walwalan mutane a garuruwan arewa maso gabashin Najeriya. Irin lugudan wutan da Shekau ke sha a hannun dakarun Janar Buratai ya sa tun 'yan Boko Haram na yaƙe, yanzu har sun fara kukan neman tausayawa. Ta malam dai bata wuce amin ba, tamu kuma bata wuce mu ce Janar Buratai a ci gaba da gashi kada ka ji zancen mata. A shiri na gaba, za mu bi Janar Buratai zuwa fagen wani dagan a arewa maso yammacin Najeriya, inda 'yan bindiga da ɓarayi ke ƙoƙarin mayar da ita kufayi. Ku biyo mu.